Dubban jama'a ne suka yi tururuwa domin nuna alhininsu kan gobarar da ta tashi kuma ta laƙume rayukan almajirai 17, inda kuma 17 suka samu raunuka a sakamakon gobarar. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda, Alhaji Munir Ma'azu Haidara, da ɗaukacin 'yan majalisarsa na daga cikin waɗanda suka kai ziyarar jajantawar. Da yake nuna alhininsa dangane da wannan iftila'in kuwa, shugaban ƙaramin hukumar ya jaddada muhimmancin bin dokoki da ƙa'idoji ga makarantun allo da na islamiyoyi domin kaucewa faruwar hakan nan gaba.
Allah subhanahu wata'ala ya karɓi shahadar su. A mataki na gwamnati, bisa bayanan da muka samu, wannan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa na cewa mu bi dukkanin makarantun nan mu inda ake karatun allo da ma na islamiyya, ga cewa an rarraba ɗalibai ba su samu cinkoso ba. Sannan duk inda adda irin wannan tsari na kara, a ga cewa an kau da shi. Kuma mu zauna da malaman, za mu gayyace su, mu zauna da su a hukumance domin mu ba su tsare-tsare wanda gwamnati ta amince da shi domin a ga cewa an kare rayukan al'umma.
Shi ma kwamandan hukumar tsaron farin kaya reshen jihar Zamfara, Sani Mustapha, da wakilin hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Zamfaran sun kai makamanciyar ziyarar gani da ido da manufar jajantawa da binciko makasudin gobarar.
Wanda wuta ma ko ta nan abokiya ce, makiya ce, domin dole ka ɗauke ta. Wani sa'i ba mu iya sai da ita, kuma wani lokaci kuma tana ci mana mutunci. A yanzu ya kamata a extra care, a kula da wuta sosai, ba abin amincewa ba. Idan ka yi girki, to tun da mahi yawa da itace muke yi, mun san da haka. Don Allah mu kula, mu kashe, in mun kashe mu ƙara kashewa, mu tabbatar da cewa sannan ta ba ta mutu.
Kiran da za mu yi ma al'umma dangane da irin wannan al'amari, a kira ne na cewa irin yadda an ka samu wannan canjin yanayi da iska yana iya bugawa yanzu, yana iya ɗaukewa yanzu, mutane su kiyaye wurin harkar kunna wuta, ko ta girki ko ta wani abu.
Tuni da shugaban ƙaramin hukumar ya ba da umarnin kulawa da ba da magani ga waɗanda suka samu raunuka a sanadiyar gobarar. Daga Ƙauren Namoda, Muhammad Ahmad Ibrahim, labarun.